Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Washe gari da safe bayan ya shirya ya je gida wajen Mimi, yana shiga falo ya iske dangin mahaifinsu sun saka Mimi da Suwajina a gaba suna kuka. Tsayawa yayi yana bin su da kallo ganin sun yi shiru. Gaban Mimi ya je ya durƙusa har ƙasa ya gaida ita. Ta amsa cikin muryar kuka. Ya ce, "Lafiya Mimi, me ke faruwa?" Ya faɗa yana kallon mutanen da ke falon. Cikin muryar kuka Mimi ta ce, "Babu komai." Ɗaya daga cikin ƙannan Papu ya ce, "A, ya zaki ce babu komai? Bayanin abin da ya kawo mu zaki yi masa." Kallon sa Hanash ya ce, "Yi min bayanin da kanka." "Yaya, yi masa bayani." Ɗaya daga cikinsu ya faɗa yana nuna babban nasu. Ɗan gyaran murya babban ya yi kana ya ce, "Dama maganar rabon gado ce ta kawo mu, mun ga yau kwana 9 kenan da rasuwar yaya, amma mun ji shiru babu wanda ya yi magana." Wulaƙantaccen kallo Hanash ya yi musu kana ya ce, "To sai aka yi yaya?" "Eh, so muke yi a raba gadon." "Oke, kana da gadon shi ne?" Hanash ya faɗa yana kallon sa sheƙeƙe. "Ya za ka tambaye mu muna da gadon shi bayan uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya?" "Oke, ina tunanin baka je Islamiyya ba ko? In ma ka je, san abin duniya ya rufe maka ido ka manta karatun." "Hanash, lafiya nake jiyo maganganu kuwa?" Jadda ta faɗa tana shigowa falon. Ɗaya daga cikinsu ne ya yi mata bayani. Ta kalle su cike da tsana ta ce, "Amma kun ji kunya wallahi. Daga mutuwar Wasif kuna neman haifarwa da iyalansa tashin hankali, dukkan abin da yi muku a rayuwa amma har kun manta? Kai gaskiya wasu mutanen kuna da manta alkhairi, butulawa kawai." Ta faɗa cikin masifa. Hanash ya ce, "Ni dai a iya sani na ma ai ba su da gado, masu gadon samu mu biyar ne yanzu a raye, daga ni sai Jadda, Mimi, Zohal da kuma Wajina. Gaba ɗayansu kuma shaƙiƙai na ne, sai yanda na ga dama na yi da dukiyar. Don ina da tabbacin ko cinyewa na yi babu mai cewa komai." Jadda ta ce, "Yi shiru Hanash, bari na yi maganin su, don na san takamarsu dai su ce akwai gidan mahaifiyarsa a ciki. To ni Hajara na yafe wa Hanash, Zohal, Wajina da Mimi gadon ɗana Wasif duniya da lahira, na bar musu halak malak," ta faɗa tana kallon su. "To kun ji, sai ku fita dan yanzu ba ku da gadon komai," ya faɗa yana yi musu lalataccen kallo. Jadda ta ce, "Kuma daga yau matuƙar ba zumuncin Allah ne zai kawo ku wajen mu ba, ba ma buƙatar ku har abada." Jiki a sanye suka fice cike da kunya. Hanash ya kalli Jadda zai yi magana ta ɗaga masa hannu haɗi da cewa, "Ba na son jin komai, ba na buƙatar ko ƙwayar zarra daga cikin dukiyar Wasif. Dan ba ni da abin da zan yi da su, ni ma mai baku ce idan ina da shi, kuma dukkan abin da nake so kuna yi min shi." Nan suka zauna suka ƙara kwantarwa da juna hankali. Kana Hanash ya yi musu sallama ya fita. Yana fita kai tsaye gida ya wuce. Tunda ya fita ya bar gidan, Sana na kwance a cikin bedroom ɗinsa. Tunda suka yi sallar asuba bata kuma tashi ba. Sai fuskar da voice maker ɗin kaɗai da ta cire, ta ajiye sa a ƙasa bakin gadon a saman kafet. A falo Hanash ya tarar da Kulud, ya zauna ta bashi ruwa, kana ya miƙe ya nufi bedroom ɗin shi. Kayan jikinsa ya rage ya aje a saman sofa. Yana ƙoƙarin shiga ban ɗaki ya ga kamar mutum kwance a saman gadonsa. A hankali ya taka zuwa bakin gadon ya tsaya, yana ganin mace ya sa shi ɗan tsorata ya ja da baya, da ƙarfi ya ƙwala wa Kulud kira. Jin yanda ya kira ta ya sa jikinta rawa, kallonta ya yi tare da cewa, "Wace ce wannan haka a bedroom ɗina?" Razananniyar faɗuwa gaban Kulud ya yi don kwata-kwata ta manta da Sana, kuma ma ta yi tsammanin tana bedroom ɗinta. Cikin rawar murya ta cewa, "Mace kuma a ina ɗin?" Ta yi maganar lokaci ɗaya cikin zafin zuciya. Ya hau saman gadon ya ɗago Sana. A tsorace ta farka, ganin Hanash ne ya sa ta cewa, "Me haka man?" A matuƙar razane ya ja da baya, ganin Sana ce babu ko kaya a jikinta. Ita ko Sana bata san fuskar ta babu fuska ba. Karab idon Kulud ya sauka akan fuskar da ke ƙasa. Cikin tashin hankali ta kalli Sana ta nuna mata fuskar da ido. Sosai ita ma ta yi muguwar tsorata. Cike da tsantsar mamaki Hanash ya ce, "Sana in my bedroom kuma babu kaya a jikinta?" Dakewa Kulud ta yi tare da cewa, "Wace Sana kake magana ne wai?" A hassale ya juyo ya kalle ta ya ce, "Sana nawa kika sani?" "To ai ni ban ga kowa ba Abban Sultan," ta faɗa cike da mamaki kamar gaske. "Ban gane baki ga kowa ba, wai kamar ya ma baki ga kowa ba?" Baki ta buɗe tare da ɗaga kanta tana kallon ɗakin cikin mamaki da tsoro ta ce, "Wallahi ban ga kowa ba Hanash." Sana na zaune saman gado bata ko motsa ba. Ita kanta tana mamakin zallar rainin hankalin Kulud, don haka ta tsaya tana kallon ikon Allah ta yadda wasan zai ƙare. Hanash na ƙoƙarin yin magana Kulud ta daki bayansa.
Ta yi saurin sanya hannu ta danne jijiyar bayan kunnensa da ke gefen wuyansa da ƙarfi, a hankali ya silale ya zube a ƙasa a some. Cikin tsoro da firgici Sana ta buga wawan tsalle, ta duro daga saman gadon cikin tashin hankali ta soma jijjiga shi haɗi da kiran sunansa. Ganin baya motsi yasa ta ɗaga kai ta kalli Kulut da ke tsaye harɗe da hannuwanta a ƙirji tana murmushi. Cikin kuka da masifa Sana ta ce, "Kina hauka ne Kulut, wai me yasa ke kin fiye son kanki ne da yawa? Yanzu idan ya mutu ya za mu yi?" A hankali Kulut ta tsugunna gaban Sana ta ce, "Mai Sana, dama kallon mai son kaina kike mun?" Cikin baƙin ciki da faɗa ta ce, "Baki da hankali ne Kulut? Wato ke ta wannan zancen banzan kike yi ga Hanash a kwance ko? Idan ya mutu yanzu ya kike son mu yi da rayuwar mu? Gaskiya Kulut na fara tsoron ki, na fara tsinkewa da al'amarinki." Murmushi Kulut ta kuma yi ta ce, "Ba son kaina ne da ni ba, mafita nake nema mana, don wannan ita kaɗai ce mafita." Cikin kuka Sana ta ce, "Wallahi kin fara bani tsoro Kulut, wannan fa mijinki ne, amma kike neman kashe shi saboda banzan ƙudurinki da cikar burinki. Me yasa kike neman canjawa ne Kulut?" Ta faɗa tana riƙe da Hanash. Ganin idan bata yi da gaske ba akwai matsala, hakan yasa Kulut kwantar da murya haɗi da soma zubar da hawaye ta ce, "Ayya mai Sana, kin fi kowa sani na fa. Idan ke da kanki kika yi wannan tunanin a kaina, to wani iri duniya da abin da ke cikinta kuma za su yi min? Ina son Hanash sosai, ba zan taɓa iya cutar da shi ba, ba kuma kashe shi na yi ba, bacci na sanya shi ya yi, ta yanda idan ya farka zai manta abin da ya faru ko ya yi tsammanin mafarki ne." Ta faɗa cikin sanyin murya da sigar rarrashi. Sana na ƙoƙarin yin magana Kulut ta yi saurin miƙewa gami da cewa ya kusa tashi don abin bai wuce minti 5 zuwa 10 ba. Don haka yana gab da farkawa, mu yi sauri mu ɗora shi akan gado kafin ya farka. Ta faɗa tana kama shi, hawaye Sana ta goge cikin sanyin jiki, ta kama wa Kulut Hanash suka ɗora shi akan gado. A hankali Sana ta durƙusa ta kwashe kayanta ta fita. Kulut kuma ta ƙarasa cire masa kayan da ke jikinsa. Ta ja masa bargo ta rufe, ita ma ta rage kayan jikinta ta kwanta kusa da shi. Sannan ta yi jifa da kayan da ta cire da kuma nasa ta yi ɗaiɗai da su a ɗakin. Sannan ita ma ta ja bargon. Sana na shiga bedroom ɗinta ta mayar da ƙofa ta rufe tare da zama saman gado ta dafe kanta. Ta jima a haka kana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Lallai ma Kulut." A hankali Hanash ya motsa tare da ya motsa fuskarsa, jin ya fara motsawa ya sa Kulut saurin rufe idonta kamar mai bacci. Hannunsa ya ɗora saman goshinsa haɗi da soma buɗe idanuwansa a hankali. Dishi-dishi ya fara gani kafin idonsa ya washe tar. Zaune ya miƙe cikin rashin fahimta ya fara bin jikinsa da Kulut da kallo, sosai mamaki ya yi masifar kama shi. Ɗan taɓa ta yayi tare da kiran sunanta, a hankali ta motsa tare da yin miƙa. Kana ta tashi zaune tana mutsutsaka ido kamar mai baccin gaske. Kallonta yayi ya ganta tik kamar yadda yake, cikin mamaki ya ce, "Wai me ya faru ne?" Ta ce, "Ban gane me ya faru ba." Sunna karaya. Ya ce, "Ni ɗin?" Ta ce, "Eh mana," ta ɗage gira ɗaya. Kana ta ce, "Akwai wani abin ne?" Ya ce, "Kawai ina mamaki ne." "Mamakin me kuma?" "Ina ganin kamar ba abin da ya faru ba kenan, gani nake kamar akwai wani abu da ya faru kafin nan." Cikin kissa ta ce, "Me ko ya faru bayan hana ni sakat da kai?" Ta faɗa tare da kashe masa ido ɗaya. Ta ɗan daki kafaɗarsa da tata kafaɗar tana cije laɓanta na ƙasa. Yana ƙoƙarin yin magana ta yi saurin dakatar da shi. Gami da cewa bari na yi wanka don har an yi sallah tun ɗazu. Ta faɗa tare da miƙewa ta shige ban ɗaki. Ya bi bayanta da kallo yana mamaki don shi har lokacin yana kokonto. Ganin ya kasa tunawa ya sa shi haƙura haɗi da komawa ya kwanta yana jiran ta fito shi ma ya shiga. Tana shiga ban ɗakin ta rufe gami da jingina da jikin ƙofar tana mayar da numfashi. Ta jima a haka sannan ta yi wanka. Bata tsaya yi masa magana ba ta fita gudun kar ya sake yi mata maganar. Ɗakinta ta shiga ta shirya kana ta shiga bedroom ɗin Sana. A hankali Sana ta ɗaga kanta ta kalle ta. Kulut ta sakar mata murmushi da cewa baki tambaye ni ya muka ƙare da shi ba. To ba ni labari. Cikin dariya Kulut ta bata labarin yadda suka yi da Hanash. Ido Sana ta ƙura mata na tsayin lokaci ta ce, "Ina kika san ana yi wa mutum haka? Ni ma a wani fim na gani shine nace bari na gwada na gani ko zai yi aiki." Idon Sana na kanta ta ce, "To idan kuma bai yi aikin ba fa?" "To ai Allah ya sa yayi, idan bai yi ba da sai ki ga yadda za a yi kuma." Sana ta ce, "Bari na je na yi mana girkin abincin dare." Bata yi mata magana ba sai ido kawai da ta bi ta da shi. Tunda Kulut ta fita bata dawo ba sai wajen ƙarfe 9 na dare. Tana shigowa ɗakin ta ce, "Ai na zata bacci kike yi da na ji shiru." "A'a ba bacci nake yi ba, ido na biyu, littafin Hawa Usman Jidda yar baiwa nake karantawa." Ta ce, "Ayya, ya sunan shi?" "Wata shari'ar." Sana ta bata amsa. Kulut ta yi murmushi haɗi da cewa, Ai kam wata shari'ar sai a lahira. Kin ƙarasa karin maganar kenan ko? Eh, na san haka ƙarshen Hausar yake, wata shari'ar sai a lahira ba. Sana ta ce Bahaushiya kenan. To yanzu dai taso mu je mu ci abinci, Hanash ya fita. Ba musu Sana ta kife littafin ta miƙe suka fita. Ganin har Kulut ta zuzzuba abinci a cikin plate ɗin ta zuba drink a cikin cup, yasa Sana kallonta ta ce, wai sannin ki da ƙoƙari mai Kulut. Kulut ta yi murmushi ba tare ta ce komai ba. Suna cin abinci suna hira har suka gama. Ganin Sana bata sha drink ɗin ba, yasa Kulut ɗaukar cup ɗin ta kai bakinta, haɗi da cewa ya baki sha lemon ki ba, wallahi idan na sha drink ɗin nan wani lokacin sai na riƙa jin kamar wacce ta sha ƙwaya. Sai yayi ta ɗauka ta, ido Kulut ta zaro cike da tsoro ta ce kai haba da gaske, da gaske wallahi kamar wacce ke maye, kuma sai na rinka jin mugun filin da matsananciyar sha'awa. Murmushin yaƙe Kulut ta yi tare da gyara zamanta ta ce ki sha yau ki gani don ki tabbatar drink ɗin ne ko kuma ba shi ba ne. Kin ga idan shi ne sai ki daina shan na kamfanin ki dinga shan na wani kamfanin daban. Ta ce ni fa sai na ga kamar ba lallai product ke yi min hakan ba. Wani lokacin ko zoɓo da kunun aya da fruit salad na sha haka suke yi min. Tabɗijan, to ina ganin a jininki abin yake yi. Sha wannan magani idan yayi gobe sai mu je hospital. Ba musu Sana ta kafa kai ta shanye lemon nan ta aje kofin. Hira ta soma jinta da shi tun Sana tana amsawa har ta dawo jinta sama-sama. Ganin maganin ya soma ɗaukar ta yasa Kulut cewa mu je bedroom ɗinki ki saka fuska da voice maker mu yi selfie. Ta faɗa haɗi da riƙe hannunta ta ja ta zuwa bedroom ɗin. Tsaye Sana ta yi tana limshe ido tare da layi kamar wata 'yar ƙwaya. Kulut ta shirya ta tsaf kana ta ce, please kafin mu yi selfie ɗin raka ni mu gyara bedroom ɗin Hanash. Kar ya dawo ya ga ban gyara ba. Ta faɗa tana jan hannunta kamar raƙumi da akala haka Sana ke bin Kulut tana rangaji. Bakin gadon ta zaunar da ita ta ce, bari na fara wanke masa ban ɗaki sannan mu gyara ɗakin ko. Ta yi hanyar ban ɗakin tana satar kallon Sana ta gabata kallonta. Don haka ta yi ta fice. Tana fita ta yi dialing lambar Hanash cikin rawar murya ta ce please ka dawo gida yanzu. Murmushi yayi kana ya ce gani yanzu nan nake shigowa gidan, to ka same ni a bedroom ɗinka. Ta faɗa tare da kashe wayar. Ta koma bedroom ɗinta ta danna masa key. Tun daga falo Hanash ya fara rage kayansa. Ya nufi bedroom ɗinsa, a kwance ya samu Sana rigingine tana ta fitar da numfashi, da sauri ya ƙarasa gare ta tare da ɗago ta. Sai suka kammala komai Hanash ya fita, sannan ta ɗauki waya ta fara kiran Abu suka gaisa. Ta tambaye shi ya su Dide da Juju, ya ce duk suna nan lafiya ƙalau. Ya tambaye ta karatu ta ce alhamdulillah. Sun daɗe suna waya don har da su Dide sai da suka gaisa. Kana Abu ya ce to Sana, yaushe za a zo hutu kuma? Ido ta zaro tare da kallon Kulut. Ita ma idon ta zaro tana kallon ta. Abu ya ce, da ke nake magana na jikin yi shiru. Cikin rawar murya ta ce, eh, lissafin kwanakin da suka rage gaba ɗaya nake yi. Ke har sai ma kin lissafa? Ai yau saura wata 2 ku gama gaba ɗaya. Haɗa ido Kulut da Sana suka yi tare da buɗe bakin su. Eh, haka ne kam Abu, saura wata 2 cip cip. Murmushi Abu yayi ya ce a'a ba dai cip cip ba, har da kwanaki 2 cikin wata 2. Kin ga saura kwanaki 58, sati 8 kenan. Hannu Kulut ta tafa a hankali ta ce Abu kenan. Sana ta ce shi yasa nake son mu gama na dawo gaba ɗaya kawai Abu. Babu wani je ka dawo. Za mu zo ai kafin ku gama gaba ɗaya. Wow, amma na ji daɗi. Allah ya kawo mun ku lafiya. Sallama suka yi kana suka kashe wayar. Sana ta kalli Kulut ta ce iyayenmu kenan. Kulut ta yi murmushi ta ce kuma duk wayansu sai dai idan ba a so a yi musu wayan ba. Allah ya kyauta. Sana ta ce tana miƙewa. Kulut ta ce ungo Sultan dan Allah riƙe min shi na yi wanka. Bata yi mata magana ba ta karɓe shi. Bayan kwanaki 55 sosai Sultan ya girma ya yi wayo sosai ya yi mugun sabo da Sana. Ken shi ya fito sosai kamar ɗan Indiyawa, ya yi suɓul-suɓul da shi gwanin ban sha'awa. Ga yaron da fara'a, abu kaɗan sai dariya. Shi ko irin rigimar nan ta yara baya yi, da ka kalle shi ko baka yi masa dariya ba sai ya yi maka dariya. Duk ka da yara idan ka ga Sultan sai ka ji kana son sa, dan yaro ne mai matuƙar shiga rai da zuciya, saboda kallo ɗaya zaka yi masa ka ji ya burge ka. Matuƙar Hanash yana gida baya taɓa rabuwa da Sultan, yana rungume da shi ko bacci tare suke yi, dan a bedroom ɗinsa suke kwana tare da Sultan. Mutane da yawa suna matuƙar mamakin mugun son da Hanash da Kulut ke yi wa Sultan, yadda ba sa ƙaunar mutuwarsu, haka ba sa ƙaunar abin da zai taɓa shi. Idan ko yana kuka, a nan tashin hankalin yake. Don Kulut sa shi gaba take yi tana rarrashi, ita ma tana kuka. Haka ita kanta Sana tana mamakin mugun son da suke yi wa Sultan. Har ta kasa tantance wanda ya fi son sa a cikinsu, saboda Allah ya jarrabi Kulut da mahaukacin fitinannen son Sultan.
Fiye da yadda take son kanta da komai a duniya. Tunda Kulut take a rayuwarta bai taɓa son wani abu a duniya kamar yadda take son Sultan ba. Ita kanta har mamakin irin mugun son da take yi masa take yi. Ta sha saka shi a gaba ta kuka tana kallon sa haka nan. Cikin ranta tana yawan tambayar kanta, ita ma take yi masa wannan mugun son, ina kuma ga mahaifiyarsa? Lallai Sana ta yi matuƙar ƙoƙari, abin a jinjina mata ne. Don yadda take jin sa a ranta, ko da za a kashe ta ba za ta iya kwana ɗaya ba tare da shi ba, balle kuma a ce har abada. Tab, ai tana iya mutuwa matuƙar aka raba ta da Sultan, don har ta gwammaci mutuwarta akan rabuwarta da shi. Ta sha tambayar kanta, shin idan ita ta haife shi da kanta kuma wani irin so za ta yi masa? Haka yaron yana ɗan kama da Sana don yana da dimples, duk da ubansa ma yana da shi. Don haka ma Kulut ba ta taɓa lura da kamarsa da Sana ba. Yau ma kamar kullum Kulut ta sanya Sultan a gaba, yana zaune cikin kayan wasansa sai dariya yake yi. Sana na zaune a gefe, cikin ranta ta ce, wani irin so Sana ke yi masa, don ta sha jin mutane na cewa duk sanda wani zai yi wa ɗa bai kai iyayensa ba. Yanzu ana nufin Sana ta fi ni son sa kenan, ta faɗa cikin ransa tana kallon Sana. Kanta ta girgiza tare da cewa a'a, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan maganar ba gaskiya ba ce. Tunda har ta iya kyautar da shi, dan ni ko juju ba zan iya bawa shi ba. A hankali Sana ta mayar da kallonta ga Kulut ta ce, dan adam kenan, ta faɗa tare da miƙewa ta bar wajen. Hakan ne ya tabbatar wa Kulut ba a zuciyarta ta yi maganar ba, a fili ta yi kuma Sana ta ji. Hakanan ta ji bata ji daɗi ba, don sai ta ga kamar ta ɓata wa Sultan ɗin rai ne. A hankali ta miƙe gami da ɗaukar Sultan don bai taɓa barinsa shi shi kaɗai ba, ta bi bayan Sana. Kwance ta same ta akan gado. A hankali Kulut ta zauna a gefen gadon tare da kama kunnenta ta ce, "I'm so sorry." Ba tare ta kalle ta ba ta ce, "For what?" Kwantar da murya Kulut ta yi, ta shiga rarrashin Sana tana ba ta haƙuri. Jin Kulut ta dame ta yasa ta miƙewa tana dariya ta ce, "Ke ba komai fa, kar ki damu, is normal ai." Ta faɗa tana shigewa ban ɗaki. Jiki a sanye Kulut ta miƙe ta fita. Kulut na gani tana leƙa bedroom ɗin Sana tamkar munafuka. Ganin ta tsaye a gaban madubi yasa ta shiga bedroom ɗin cikin sanda tana takawa a hankali. Tana isa ta sanya hannu a gefen wuyan Sana ta danne mata jijiya kamar yadda ta yi wa Hanash. Jikinta a sake ta faɗa saman gado. Kulut ta tsaya a kanta tare da yin murmushi ta ce, wai ke uwar wayo da lura ko? To ai idan kin san wata baki san wata ba. Tunda kin daina shan drink ɗin saboda kin gano akwai wani abu a ciki, to akwai wata hanyar. Haka idan kika kuma ganewa zan kuma samu wata hanyar nema. A hankali ta gyara wa Sana kwanciyarta haɗi da shirya ta tsaf. Ta cire mata kayan jikinta ta bar ta a nan kwance, ta shige bedroom ɗinta ta rufe ƙofa ta kira Hanash a waya ta ce masa ya zo ɗaya bedroom ɗin nasu. Kasancewar shi ma ta bashi maganin. Hakan yasa yana zuwa babu ɓata lokaci ya soma abin da ya kai shi. Bayan sati ɗaya, murmushi Kulut ta yi tare ɗaga cingam ɗin hannunta ta kalla. Ta ce, da wannan cingam ɗin zan riƙa amfani yanzu. Sannan ta kuma sakin wani murmushin ta nufi bedroom ɗin Sana tana cewa, new idea. Sana zaune take a bedroom tana waya da Abbu, Kulut ta shigo tana cin cingam, a hankali ta zauna kusa da ita haɗi da sanya mata shi a cikin bakinta. Ba musu Sana ta buɗe bakin ta karɓa. Abbu da ke waya da Sana ya ce, Sana, yau fa har kin ɗora sati ɗaya akan kwanakin da za ku gama. Kullum na yi miki magana sai ki ce kina kan hanya, wai ba ku gama celebrating ba ne. Abbu ya faɗa out of anger. Murya ta tausasa haɗi da cewa, ka yi haƙuri Abbu, insha Allah cikin satin nan zan zo. Kullum haka kike cewa sati ɗaya kenan, amma kar ki damu, na san me zan yi. Ya faɗa tare da kashe wayar. Sau biyar tana kiran shi amma bai ɗaga ba. Cikin karaya ta kalli Kulut ta ce, ransa Abbu ya ɓaci sosai. Ɗazu ma Dire da Juju da Mamu da Anta Halan da su Ziya suka kira ni. Suna ta faɗa da masifa, kuma kin san Abbu tun da kwanaki suka cika kullum sai ya kira waya yayi faɗa. Ajiyar zuciya Kulut ta sauke tare da cewa kar ki damu, jibi sai ki koma gidan. Sana ta ce, ai wallahi gobe zan tafi dan ma ke ji, dan na ga ke baki san abin arziki ba. Kallonta ta ce, haba Sana, ya zaki yi min haka? Ta ce, oho ke kika sani, amma wallahi gobe zan tafi gida dan nima na gaji. Abin naki yayi yawa, ai ba hauka ba ne. Kin ki yi masa magana ya sake ni, kullum sai faman yawo kike min da hankali. Sai nan da nan kike yi min. Daga kice yau sai kice gobe, to wallahi gobe ko ya sake ni ko bai sake ni ba tafiya zan yi dan na gaji. Ba zan zauna na yi ta ɓata wa iyaye na rai a kanki ba, Sana ta faɗa cikin fushi da masifa. Ki haƙuri mai Sana, abin ne dole sai an ba a hankali. Cikin masifa ta ce, wani irin a hankali, yau fa shekara ɗaya kenan ina da aure. Wata 3 kuma da haihuwa, burinki ya cika.
In dai ba wani abun kuma kike so ba, ai dan kin ga babu Papu ne, kuma dama ranar da yayi maganar sakin a hospital baki ji daɗi ba. Dan haka idan ma wani abu ne a ranki, gara ki fito ki faɗa min tun da wuri, amma ba za ki taɓa ɓata min lokacin rayuwata ba. Abin da na yi miki idan kin gani to, idan baki gani ba ma oho. Please ki yi haƙuri mai Sana. Wai wanne irin haƙuri kike ta bani kenan? Wata 3 fa kenan kullum maganar ki kenan. Duk haƙurin da na yi a baya bai isa ba, sai kin sa na sake yin wani haƙurin. To wallahi gobe insha Allah a gidan ubana zan kwana dan na gaji. Haba, kin fiye rainin hankali da son kanki wallahi. Ke na lura ma idan na biye miki ƙara mai da ni wajensa zaki. Na ƙare rayuwata a auren sirri ina ɓoye-ɓoye ba ni da ‘yanci kwata-kwata. Ta faɗa kamar za ta daki Kolod. So kike sai kin saka iyayenmu sun yi fushi da mu, to na gaji. Ta faɗa tana riƙe ciki don cin gam ɗin da ta ci ya fara aiki. Ganin haka yasa Kulud miƙewa ta fita tana murmushi ciki ciki. Kasancewar cingam ɗin yana da matuƙar ƙarfi sosai, hakan yasa Sana ta kasa zaune ta kasa tsaye, don yayi mata ƙarfi da yawa. Cikin ƙanƙanin lokaci Sana ta fita a hayyacinta don tunda take a rayuwarta bai taɓa jin bala'i irin na yau ba. Jikinta na rawa ta sanya fuska da voice maker ta fara ƙoƙarin fita. Kasa fita ta yi ta koma kan gadon ta zauna tare da fasa kuka ta tallafe fuskarta da hannunta tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade